Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 9. Tunani take yi, wai dama akwai irin waɗannan iyayen a duniya? Dubi dai yadda take ta huci a waya kawai saboda za ta bai wa ɗanta umarni. Me yasa ba za ta mai cikin salama ba? Motsin da ta ji a bakin ƙofa ne ya saka ta dubawa. Haisam ne ya tsaye ya tsare ta da ido alamar ya daɗe tsaye a wurin. Ƙasa ta yi da kanta alamun rashin gaskiya. Wa ya ce ki ɗaukar mini waya? A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Yaya, ni fa na ara ne ina so zan kira ƙawata, ban ma kira ta ba, shi ne aka kira ka. Na so na kawo maka wayar, ashe har na riga da na yi receive. Kuma ni ban ma wani ji abin da ake cewa ba. Wa ya kira? Ya sake tambayar ta. Mere baki ta yi ta ce, ni fa ban sani ba, amma na ji ana ta masifa an ce wai ka san Fina ta zo kuma kai take jira. Sai kuma me aka ce? Ya sake tambayar ta. Wai kuma idan baka koma Kaduna a yau ba, za ka haɗu da ɓacin ranta, kuma za ka bar aiki a Katsina ka koma Kaduna. Sai kuma me aka sake cewa? Eh, wai ƙila matan banz. Sai kuma ta yi shiru, murmushi ya yi mai ciwo, don ya san abin da Momi za ta faɗa. Ya san abin da Momi za ta faɗa sai ya fi haka. Ina jin ki, ki ƙarasa mana. A'a, ni fa shi kaɗai na ji. To, kuma kika ce ke baki saurari wayar ba. Ƙarasowa ya yi cikin ɗakin ya zauna, dafe kanshi ya yi da yake sara masa, a hankali ya ce da ita, kin san wace ce mai kiran? Girgiza masa kai ta yi alamar a'a, murmushi ya yi ya ce, wai uwa ce. Wai uwa ce wacce take iƙirarin ta fi sona da sauran 'ya'yanta. Ke kin yarda da hakan? Eh, zan iya yarda da hakan yaya. Duk uwa in dai ta gari ce to tana neman abin da zai kare mutuncin ɗanta kuma tana masa kyakkyawan zato. To amma kuma ni me yasa take jifa na da kalaman neman mata? Duk abin da take mini bana damuwa, amma ban san me yasa ba a duk lokacin da ta faɗan irin wannan kalman nake jin haushi. Yaya, dama ta saba faɗa maka haka? Eh, shi yasa duk da baki gaya min ba, na san hakan ne, kuma a haka zaki ce kin yarda tana so na? Abubuwa da dama ne suke dasa yardar mu a cikin zuciyar iyaye. Ka san menene yaya? Idan ka zamo mai gaskiya, to a duk lokacin da za ka yi rashin gaskiya iyayenka za su maka uzuri. Idan ka zama mai riƙe amana, a duk lokacin da ka ci amana, ka san me za su ɗauka? Ajizanci ne irin na ɗan adam. Idan ya kasance duk ka riƙe wannan amma iyayenka ba su aminta da kai ba, ka san me ya kamata ka yi? Girgiza mata kai ya yi alamar bai da abin cewa. Good, ta faɗa tana murmushi. To sai ka dinga kau da kanka akan duk wata kalma da za su jefe. Kwana Haisam 2 da tafiya Kaduna, tun lokacin da ya tafi Humaira ta daina zuwa school saboda akwai nisa kuma ba za ta iya tafiya a ƙafa ba. Hakan ne ya saka da Abdallah ya ɗauko Maryam daga school ya tambaye ta ina ƙawarta. Wallahi yaya, tun ranar har yanzu bata sake zuwa ba. Allah ya sa dai lafiya. Shiru Abdallah ya yi, daga bisani ya ce, to zan kai ki ki duba ta ne? Eh wallahi yayi, da na ji daɗi. Bai sake cewa komai ba ya ja motar sai Ibrahim Estate. A bakin gate ɗin gidan ya yi fakin. Fita Maryam ta yi ta fara knocking, mai gadi ne ya leƙo. Tun da ya ganta da yunifom irin na Humaira ya san ƙawarta ce, tambayar ta yi akan wa take nema. Gaishe shi ta yi da ladabi ta faɗa masa wurin Humaira ta zo, kamar ba zai bar ta ta shiga ba. Sai kuma ya ga ai kwana 2 Humaira ta daina zuwa makaranta. Kila wani abin ne ya taso, tunanin hakan ne ya saka shi barinta ta shiga. Shiga ta yi a main falo ta tsaya tana ta faman sallama. Humaira da fitowarta kenan daga wanka ta ji kamar ana magana a falo. Fitowa ta yi don ganin mai sallama. Tsaye ta yi, mamaki ya daskarar da ita. To me ya kawo Maryam gidansu? Ko na koma ne, na ga kamar baki yi farin ciki da ganina ba. Maryam ta faɗa da sigar zolaya. Dariya Humaira ta yi ta ce, ko ɗaya, murnan ganin ki ne ma ya hana ni magana. Bismillah ki zauna mana. Zama Maryam ta yi, Humaira ta kawo mata ruwa. A'a, ni ba zan sha ba, dama 2 days kin daina attending school, shi yasa na ce bari na zo na duba ko lafiya.
Lafiya lau wallahi, yayana ne ya yi tafiya kuma kin ga shi yake kai ni, ba zan iya tafiya a ƙafa ba. Ayya, Allah ya dawo da shi lafiya. Amma me yasa ko a napep ba sai ki riƙa zuwa ba? Ko kuma a saka direba ya riƙa kai ki? Ba za ki gane ba ne, yaya ba zai amince da hakan ba ne. Iye, lallai yayan nan yana ji da ƙanwarsa. To ina momin ki tunda baki da kirki rowan da kike min saboda kar mu gaisa? Dariya Humaira ta yi ta ce, wallahi bacci take yi. To shikenan, bara na zo na wuce. Yaya na jira na a mota. La dama tare kuke? Lallai kin shanya shi a waje. Mu tafi na raka ki. Har bakin gate Humaira ta raka ta. Ba za ki zo ku gaisa da yayan ba? A'a, bari sai wata rana. Jan hannun Humaira ta yi tana faɗin, wallahi baki isa ba sai kun gaisa. Babu yanda ta iya, dole ta bi ta. Tunda Abdullah ya ga fitowarsu ya fito cikin motar da fara'ar shi ya ce, ashe ma lafiyan talau. Doja ne kawai ya hana ta zuwa makaranta. Ƙasa ta yi da kanta ta gaishe shi. Fuska a sake ya amsa tare da tambayar ta gida. Lafiya lau, ta ce a taƙaice. Maryam, me hana ƙawarki zuwa makaranta? Wallahi wai yayanta ne ya tafiya, ka ji wata shagwaɓa. Yaya, da Allah ba sai ko direba ya riƙa kai ta ba? A to, tunda ba ta son direba ya kai ta, ta shirya idan zan kai ki sai mu riƙa biyowa a nan mu ɗauke ta, hakan yayi? Shiru Humaira ta yi sai da Maryam ta ce za su riƙa zuwa su tafi a tare. Godiya ta yi musu kafin ta koma gida. Tun daga wannan ranar sai ya zama Abdallah shi yake zuwa ya kai ta makaranta kuma shi yake dawowa da ita. Tun ba ta sakewa da shi har ya zamana yanzu ta ɗan rage jin nauyinsa sosai. Sosai yake kulawa da ita, hakan ne ya rage mata kewar Haisam. Yau ma zaune take tana kwalliya, duk da ita ba wai ta damu da yin kwalliyar ba ne, amma hakan kawai ta ji yau tana sha'awar yi saboda Abdallah ya ce ta shirya zai fita da ita. Da ita da Maryam za su raka shi wani wuri. Doguwar riga ta saka irin ready made ɗin nan red colour, rigar ta yi matuƙar yi mata kyau. Kama gashinta ta yi ta tufke. Ɗan ƙaramin bel ta yane kanta da shi. Bata ɗauki komai ba sai 'yar ƙaramar jaka. Tana fesa turare ta ji shigowar Maryam, sauri ta yi ta fito. Wow, masha Allah, Aisha kin ganki kuwa? Maryam ta faɗa in a surprise tone. Wallahi kin yi kyau, ashe haka kike? Lallai yaya ba zai gane ki ba. Ɗan haɗe fuska ta yi ta ce, wane yayan? Wayan cewa Maryam ta yi da faɗin, kin ga mu tafi, yana jira na. Har za ta fita kuma sai ta ga ya dace ta yi wa Inna sallama. Ina zuwa Maryam. Ɗakin Inna ta shiga ta ce, Inna, zan ɗan je gidan ƙawata ne, zan amsa wani littafi ne da aka ba mu assignment. Kallon ta kawai Inna ke yi. Ke ‘yar nan, ni fa tun da Haisam ya bar garin nan na rasa gane kanki. Yanzu da wannan ubar kwalliyar ne zaki ci gidan ƙawarki zaki tafi? To wallahi ni dai babu ruwana, duk abin da ya je dawo zan ce ban san kin fita ba. Zan ce ban san kin fita ba. Turo baki ta yi ta ce, ke dai in ba za ki taɓa yi wa mutum kyakkyawan zato ba. Ni dai na tafi, kuma ban sa ki faɗa wa yaya ba. Bata jira cewar Inna ba ta bar ɗakin. A bakin gate ta samu Abdallah, alamun su yake jiran fitowarsu. Tunda suka fito ya ƙure ta da ido. Ƙasa ta yi da kanta cikin kunya ta ce, ina wuni? Dan murza idonsa ya yi cike da zolaya ya ce, anya wannan Aisha ce Maryam? Na ga kamar wata Balarabiya, ko dai an canja ta ne? Dariya Maryam ta yi ta ce, ai baka ga komai ba yaya, kwalliyan ya dushe ba kamar ɗazu ba. Kai haba, ki ce da na sani ni ma cikin na shiga na ganta ganin farko. Dariya suka yi dukansu, daga haka suka shiga motar. Babu yanda Maryam bata yi Humaira ta shiga gidan gaba ba, amma ta ƙi, ƙyale ta tayi ta shiga back seat. A ɓangaren Haisam kuwa, abin da ya hana shi dawowa Katsina cikin lokaci shine ko da ya isa Kaduna dare ya yi, bai bi ta kan kowa ba, kai tsaye part ɗinsa ya buɗe ya shiga. Very neat ya samu ɗakin saboda Rumaisa takan gyara masa ɗakin akai-akai. Kwanciya ya yi kasancewar tun a hanyar ya yi sallolinsa, yunwa ya yi ta ji. Yunwa ya ji tana son ta hana shi bacci, hakan ne ya saka shi ɗaukar waya ya kira Rumaisa. Tana ɗagawa ya ce, ki samo min soft abu da zan ci, ina ɗaki. Bai jira cewar ta ba ya datse kiran. Rumaisa da mamakin zuwansa ya kashe ta, da sauri ta sauko ta shiga kicin. Su Momi da ke zaune falo suna hira da kallon mamaki suka bi ta. Mere baki suka yi suka ci gaba da hirarsu. Lipton kawai ta dafa masa ta soya masa ƙwai. Da ƙwai da biredi cikin lokaci ta gama, a inda ta wuce su Momi haka ta same su. Kallon tuhuma Momi ta bi ta da shi, daga bisani ta ce, uban wa za ki kaiwa? Momi, yayi ne fa ya dawo shine ya ce yunwa yake ji. Ok, ya dawo shine ba zai iya zuwa ya sanar da ni ba ko? Ita dai Rumaisa raɓawa kawai ta yi ta fice. Knocking ta yi sai da ya bata izinin shiga tukunna ta shiga.
Ajiye kayan da ke hannunta ta yi ta ce, "Sannu da zuwa yaya, tafiya babu sanarwa." Ɗan murmushi ya yi mata ya ce, "Rumaisa, tun yaushe Fina take a gidan nan?" Taɓe baki ta yi ta ce, "Ta ɗan kwana biyu fa yaya, tunda ta zo kar ka so ka ga yadda Momi take rawar jiki da ita. Ni haushi ma take bani wallahi." Shiru yayi yana sauraron ta, ganin da ta yi bayi da niyyar magana ya saka ta tashi ta ce, "Good night yaya, Allah ya huta gajiya." Har za ta fita sai ya tuna da saƙon Humaira, kiran ta yi ya bata key ɗin motar shi. "Ki duba a front seat, saƙo na nan da Humaira ta aiko miki." "To yaya, na gode." Zuwa ta yi ta ɗauki kek ɗin a falo ta baje. Sai da ta saci kallon Fina ta ga ita take kallo, murmushi ta yi ta ce, "Anty Fina, ko za ki ci? Wallahi kamar ta san ina son kek, ko da yake ƙila yaya ne ya faɗa mata." "Wace ce?" Fina ta tambaya tana wani yamutsa fuska. "Budurwar yaya ce fa, sai ma kin ganta mai kyau da ita, har ta fi shi kyau. Gata tana da kirki." Bata damu da canzawar da Fina ta yi ba, ta ci gaba da zabga mata ƙarya. "Ya ishe ki dan ubanki," Momi ta katse ta cike da tsawa. "Dama na san duk wani munafunci da ke ake shirya shi. Ba dan ke kina sakarya ba, wacce bata san kishin nata ba, har za ki zauna kina yabon wata bayan kin san ga Fina 'yar uwarki ita ce zaɓin da na yi wa yayanki." "La Momi, wai har yanzu zancen nan ba a bar shi ba? Ai ni na yi tunanin tunda yaya baya so an bar zancen." "Mace ake yi wa auren dole, ba fa namiji ba Momi." Juyowa ta yi gun Fina ta ce, "Bara na baki shawara Anty Fina. Wallahi gara ki auri wanda zai so ki. Kin ga yaya? Ya yi zurfi a son yarinyar nan, kuma ni ban ga laifinsa ba, saboda yarinyar ta cancanci a so ta. Ga ta da sauƙin kai saɓanin wasu 'yan matan da za ki ga dan Allah ya ara musu lokaci sai su yi ta kallon kowa a wulaƙance." Tabbas Fina ta san magana Rumaisa ke gaya mata. Amma da yake ita ma wayayyiya ce, sai bata nuna ta ji haushin zancen ba. Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne kam ƙanwata, sai dai kin ga a nan gaɓar ba wai ni ce na ce sai Haisam ya so ni ba, a'a. Auren ne kawai nake so a yi, zan koya masa suna da kaina. Tashi Rumaisa ta yi da sauran kek ɗinta a hannu ta ce, "Idan ka ƙi ji ai ba za ka ƙi gani ba." Da kallo dukansu suka bi ta ita da Fina. Ita dai Fina ta ma rasa me yasa Rumaisa take nuna rashin son aurenta da Haisam. Kowa a gidan yana son ta amma ban da Rumaisa. Kwafa ta yaranta tana ayyana abubuwa da dama, jin ta firar ya ishe ta, sai da safe ta yi wa Momi ita ma ta tafi. Ya kamata na ɗauki mataki akan shegiyar yarinyar nan. Sam Rumaisa ba ta da kishi na. Ban san inda ta samo wannan halin ba. Haisam yana jin maganar Rumaisa tsaf tsaf za ta ɓata shirina. Abin da Momi ke ayyanawa a ranta kenan. Da asuba ma ko da ya dawo masallaci baccinsa ya koma abinsa, sai ƙarfe 10 sannan ya tashi, wanka ya shirya ya ci abinci. Abinci ya gani a falo ajiye, ya san aikin Rumaisa ne, yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara masa son Rumaisa, shi yasa ya ce ma zai iya gaya mata damuwarsa fiye da Momi. Shigowar Momi ne ya saka shi dawowa hayyacinsa, da sauri ya zube ƙasa yana kwasar gaisuwa. "Ai da ka bari ni na gaishe ka Haisam, to me yayi saura? Ina ce tun jiya ka zo garin nan amma ka kasa zuwa ka gaishe ni saboda ban da muhimmanci a wurinka." Ƙasa yayi da kansa cikin ladabi ya ce, "Ki yi haƙuri Momi, ban iso da wuri ba ne, kuma na kwana da ciwon kai ne, shi yasa ban tashi da wuri ba. Yanzu nan nake shirin zuwa na gaishe ki." Don masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Ma'assalam.